To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu, kuma kada a manta dai ana tare da mu ne a cikin wannan shiri na imamanci a cikin Alkur'ani mai girma. To insha Allah yanzu za mu je ga ma'ana sakonnin da aka turo mana ta hanyar WhatsApp. Akwai malam, yani malama Nafisa, wanda ta turo take cewa muna godiya cikin ma'ana wannan shiri da kuke gabatar muna, kuma muna cikin kunci ma'ana na rashin jagora tare da mu, wato Said Hafizahullah. Sannan sai Malama Fatima Kauthar, ita ma ta turo da nata saƙon gaisuwan, take cewa Allah ta'ala ya ƙara muku basira kuma ya ƙara ɗaukaka. Sannan kuma akwai Malam Sa'ad, shi ma Haruna Sa'ad, da ya turo mana, shi ma yake cewa lallai muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka. Sannan muna da wannan shi ma Malam Muhammad mai mana Baitullah da ya turo mana, shi ma cewa yana godiya da bayanan da ake gabatarwa daga bakin babban bakonmu, wato Sheikh Darul Hikima. To muna nan dai muna sauraron abin nan daga gare ku. To insha Allah akwai Malam Usman Ladan, shi ma da ya turo da nashi, yake cewa Allah ta'ala ya ƙara albarka daga wannan gida na TV, wato Alwilaya mai tarin albarka, ya ƙara malam lafiya, ya saka muku da alkhairi, kuma ya ƙara ma'ana sa mu masu riko da littafai, ma'ana Ƙur'ani kenan, da ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To insha Allah muna nan dai muna sauraron ma'ana saƙonni da gare ku insha Allah. To za mu je ga malam kuma domin ya na'am. To insha Allah akwai ga Malam Rabi'u Husaini, shi ma Rinjim, da ya turo yake cewa muna muku fatan alkhairi daga Rabi'u Husaini. Sannan akwai Malam Ahmad Sa'id Potiskum, shi ma yake cewa ga nan har yanzu muna sauraron shirin naku, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sannan akwai Malam Mansur Musa Anka, shi ma ya rubuto yake cewa muna yi muku fatan alkhairi, ina mika yani jinjina da girmama ga 'yan uwanmu ma'aikata Alwilaya, Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka baki ɗaya. Na'am, to sannan kuma akwai, na'am, to insha Allah. Na'am, Malam Murtala daga Yawuri. Assalamu alaikum.
Na ina jin ka.
Barkanmu da warhaka.
Ina gajiya malam.
Alhamdulillah.
Ya ayyuka, ya wuni yau?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Muna ƙara godiya game da wannan shirye-shiryen da kuke mana.
Na'am, mu ma muna godiya sosai.
Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Masha Allah.
Na'am, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am. To insha Allah kuma muna ƙara tunatarwa cewa lallai in za a saurare mu, ma'ana ya zamto an saurare mu ta waya ba ta abin nan ɗin ba, talabishin, saboda wani zubin kukan yi magana ba ma ji haka, kuma lallai akwai bambanci tsakanin layin da ake kira da shi na WhatsApp, saboda haka akwai bambanci, sai ya zamto an iya abin nan haka. To insha Allah akwai Mansur Musa Anka, shi ma da ya miƙo da gaisuwan nashi da kuma godiya ga wannan shiri da ake gabatarwa haka. Sannan kuma insha Allah akwai Malam Abdullahi, shi ma ma'ana Abu Abdullah, yake cewa muna godiya, muna jin daɗin shirye-shiryen ku, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sannan akwai Idris Sale, shi ma baban yara. Na'am. To insha Allah akwai Malam Haruna da Kaduna kan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Haruna, barkanmu da warhaka.
Na lafiya.
Alhamdulillah.
Ya malam?
Alhamdulillah.
Allah ya saka mu.
Amin, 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 amin.
Wannan bincike da ake muna, Allah ya saka da alheri, muna jin daɗi.
Amin, amin, amin.
Sai dai a matsayin mu na almajirai masu ƙarancin jin larabci, malam idan ya ja nasi na hadisi ya kamata ya rinka fassara mana da Hausa.
Allah sarki. Na'am.
Insha Allah.
Mu rinka ji sosai.
Na'am. To insha Allah, insha Allah.
Domin larabcin namu bai riga ya
Insha Allah.
To insha Allah malam, insha Allah zai yi abin nan haka insha Allah.
Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya sanya shi a cikin kiwonsa.
Amin, amin. Ilahi, ilahi. Muna godiya.
Alfarman manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wa sallam. Muna godiya sosai.
Saka mishi da alheri.
Amin, amin. Muna godiya.
Allah ya ji kan mahaifan shi.
Amin.
Amin, amin.
Tsoron.
Amin. Muna godiya sosai.
Ba Allah ya mashi arzikin rabuwa da su lafiya.
Amin, amin. Muna godiya sosai.
Allah ba mu alheri.
Amin, amin. Muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya bar zumunci.
To insha Allah akwai baban gida dan sabo yake cewa muna godiya da ma'ana ga Malam Sheikh Darul Hikima, muna godiya, Allah ta'ala ya ƙara sani baki ɗaya. Sannan akwai Malam Abdullahi Junaidu yake cewa barkanku da wannan lokaci kuma muna ƙara godiya gare ku baki ɗaya. To insha Allah muna godiya dai da waɗannan saƙonni da suke zuwa da gare ku insha Allah. Na'am, akwai Malam Yusuf daga Sudan akan layi. Malam Yusuf, salamu alaikum.
Marhaba malam.
Barkanmu da warhaka Malam Yusuf.
Barakallahu.
Sannun ku dai.
Mun gode wa Allah.
Na'am. Bismillah.
Wallahi alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Bismillah, muna jin ku.
Aiwa, ya labarin ku?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, bismillah.
Alhamdulillah wallahi.
Godiya yake, godiya yake.
Muna jin ku. Na'am. To insha Allah muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To akwai Malam Muhammad Ibrahim shi ma da ya turo da nashi saƙon yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, muna muku fatan alkhairi bisa wannan namijin ƙoƙari da kuke yi wajen karantar da mu waɗannan ma'ana ilmomi na gidan manzo da ahalinsa. Muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To mu dai muna godiya, muna ƙara miƙa godiyanmu gare ku baki ɗaya. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sannan akwai wannan shi ma yake cewa muna godiya ga malam kuma Allah ta'ala ya saka da alkhairi, sai dai bai rubuta suna ba. To insha Allah muna ƙara miƙa godiyanmu sosai ga Ismail shi ma Libya da yake cewa salam. Na'am, to insha Allah ga Malam Ahmad Mandela daga Lagos insha Allah. Na'am, to ta yanke. To za mu je ga saƙon Malam Ismail Libya da yake cewa salamu alaikum Alwilaya, Ismail daga Libya. Bayani daga malam da yake gangarowa ma'ana Sheikh Darul Hikima yana da mahimmanci, ya kamata mutane su gane kuma su saurara baki ɗaya. To insha Allah muna godiya sosai. Sannan akwai Malam Sani Gangare yake cewa Allah ta'ala ya ƙara basira, Allah ƙara taimako. Na'am. To insha Allah ga Malam Sharif Sanusi akan layi. Assalamu alaikum.
Yawa, salamu alaikum.
Masha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam Shafi'u, barkanku da dare.
Barkanmu da warhaka Sharif.
Malam Darul Hikima, barka da ƙoƙari.
Barka.
Yawa, ga ma alwilaya haske maganin duhu. Zan dan tofa dan nima albarkacin baki na.
Allah sarki.
To bismillah.
Allah sarki. Na'am.
Na'am, wallahi wani abu da ya dan bani mamaki a cikin wannan satin.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah a cikin wannan satin.
Na'am.
Wai wannan hadisin nan na waiha Ammar ta baziya.
Na'am.
Ka san ya zo a Buhari, ya zo a Muslim.
Na'am.
Na'am.
Kaga kurin kuske nan, wallahi wani abu da wannan wani bawan Allah ya bani mamaki. Wai da ya karanto hadisin fa gashi ya karanto hadisin.
Allah sarki.
Wai sai ya koma kuma wai cikin al-awas min al-awas.
Allah sarki. Na'am.
Wai wannan wai sai koma cikin al-awas min al-awas na wannan mutumin na Ibn al-Arabi.
Na'am.
Wai ba wai mai al-awas da abin da yake wai ba da Ammar ake nufi ba, wai a Usman ta fito da al-Qiyasi ba, wai hadisin ma ya mai da shi kan Halifa Usman.
Allah sarki.
Wani abin da malamai suke yi wa bayan Allah kenan.
Allah.
Cin zalin ilimi.
Gaskiya ne.
Abin ma kaga ya bar kan amma ya koma kan wannan abin.
Gaskiya ne.
Abu mara daɗi wallahi tallahi, Muhammad Darul Hikima ba
To insha Allah
Na gode.
daɗi wallahi tallahi.
Sheikh Sharif.
A cikin satin nan wani bawan Allah ya karyata Muslim da Buhari.
Na'am. Allah sarki. Gaskiya ne. To insha Allah Sheikh Sharif muna
Yawa yawa, to
Muna godiya.
godiya sosai.
salamu alaikum, sai an jima ku.
Muna godiya,
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Yawa na.
To insha Allah akwai Malam Yusuf daga Yawuri akan layi.
muna godiya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Yusuf. To insha Allah na'am. To insha Allah za mu je ga wannan sako da ya zo daga Sanusi ɗan Nijar da yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, domin gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ku. Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen ku da ilmantarwa da kuke yi mana. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To muwa muna cewa Allah ta'ala ya saka muku kuma da alkhairi baki ɗaya. Sannan akwai Malam Ismail ma'ana Abdullahi Jibrin yake cewa Abdullahi Jibrin kenan Shiga. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya ƙara ɗaukaka ga Alwilaya TV baki ɗaya da ma'aikatansu. Sai Dauda Sa'id Zare yake cewa, salamu alaikum, ina yi muku fatan alkhairi, dan Allah ina da tambaya wai dan Allah na to insha Allah afuwan dai akwai Malam Sa'id Umar daga Soba kan layi. Sadiq Umar, na'am. Malam Sadiq, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To barkanmu da warhaka dai Malam Sadiq.
An yi lafiya?
Alhamdulillah.
To, masha Allah.
Sannun ku dai, sannun ku dai.
Farko dai ina gaida.
To insha Allah muna godiya sosai, sannan muna ƙara tunatar da mutane na to insha Allah akwai Malam Awwal daga Kano. Salamu alaikum. Salamu alaikum Malam Awwal.
Hello, na'am.
Barkanmu da warhaka.
Yawwa, ya gida?
Alhamdulillah.
Hello?
Hello, muna jin ka, bismillah.
Eh, muna jin ku, muna jin ku.
Yawwa, ya gida?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Salam.
Hello, jin ka, bismillah.
Na muna jin ku, muna jin ku, bismillah.
Yi magana.
Ya gida, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To, muna muku fatan alkhairi.
Na'am.
Yawwa, kuma wato shirye-shiryenku suna kayatar da mu yadda ya kamata.
Na'am. Allah sarki.
Yawwa, to abin da nake magana a kai shine, yawwa, ina son mutanen gari yadda ake propaganda akan wato 'yan uwa 'yan Shi'a.
Na'am. Na'am. To insha Allah.
في قراءة.
Insha Allah sai dai a daɗa maimaitawa kenan insha Allah. Muna godiya sosai. Yake cewa Malam Dauda Sa'id Zaria. Na'am. To Malam Mustapha daga Zaria yana kan, daga Najeriya yana kan hanya. Na'am. Assalamu alaikum Malam Mustapha.
Na?
Barkanmu da warhaka.
Barka ka dai, na wuni.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ku, bismillah.
Wa rahmatullah.
Bismillah Malam Mustapha.
To, da ana sako na dai a gurguje, ko da ban samu na tattauna da su a TV ba. Ko wasu tambayoyi da wani Mansur dan Salafiya yi guda 78 ga 'yan Shi'a.
Na'am. To. Na'am.
Hello?
Muna jin
Ina jin ka, bismillah.
Allah yana so ka ce musu mallam a yi ƙoƙari irin zaman nan da ake yi a ansa mai tambayoyin nan ɗaya bayan ɗaya.
To guda 70.
Da takwas da ya ga 'yan Shi'a, kuma ya rantsuwa da Allah ba kai izgilanci su ba, in aka ba shi amsa zai bar salafiyanci ya koma Shi'a.
To a turo mu A turo tambayan kan WhatsApp, insha Allah.
Na'am. To za a iya turo mana ta wannan lambar mu ta WhatsApp insha Allah.
Eh, Mallam Yusuf yana da su, Yusuf Judi yana da su. Kuka
To insha Allah.
Babu laifi.
tambaye shi zai baku, na tura mai tambayoyin.
To insha Allah.
Allah.
Eh, a turo ta lambar WhatsApp insha Allah. Eh, a turo ta lambar WhatsApp na Alwilaya, na'am.
Mallam Yusuf yana da su, Mallam Yusuf Judi na tura mishi. To Allah kuma a ba shi sanarwar cewa za
Insha
Eh, a turo ta wannan lambar dai, ba sai an tura ta wancan lambar ba.
zauna musamman za a tambayoyin nashi.
Na'am.
Eh, babu laifi insha Allah.
To insha Allah muna godiya sosai. To insha Allah akwai Malam Dauda Sa'id daga Zaria yake cewa ina yi muku fatan alkhairi, dan Allah ina da tambaya. Na'am. To insha Allah akwai Alhaji Yusuf daga Najeriya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji Yusuf, barkanmu da warhaka.
Barka da gajiya.
Alhamdulillah.
To ya ayyuka?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Hello?
Hello, muna jin ka, bismillah.
Muna jin ku, muna jin ku.
Wa alaikum salam. A malam, tambayar ke.
Na'am.
A tambayar da nake malam, da Allah tarihi malam nake so kaɗan daga ciki ko mun ƙanƙantarsa kafin mu ci, kuma ya kamata a ɗan ƙara filin lokaci.
Ko za ku ɗan ɗaga murya haka?
Na ce tambaya nake.
Na'am.
Tarihin malam.
Jayyid.
Sannan kuma idan da sun samu ya ɗan ƙara filin lokaci, ganin lokacin da ake ɗauka masa ɗin ya ɗan yi kaɗan, shawara kenan.
To insha Allah. Shi gafata malam mai gabatar da abin nan kuke buƙatan tarihinsa?
Eh, shi ne. Eh, na'am.
To insha Allah mun gode insha Allah.
Yawa, insha Allah.
Eh, to insha Allah muna godiya sosai.
Allah.
To Allah. To insha Allah akwai Malam Abdulkadir daga Gusau. Assalamu alaikum. To insha Allah. To.
Insha Allah saƙon da muke da shi shine na Dauda Sa'id Zaria, yake cewa ina yi muku fatan alkhairi, dan Allah ina da tambaya, wai dan Allah waye zai tsaya a bakin tafki ranar alkiyama? Da fatan Allah ya dafa muku alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, wannan shine tambayan da shi Malam Sa'id yake da shi.
Insha Allah Taƙaice za mu ba shi fatuwa.
Na'am.
Babu shakka, kamar yadda ya zo cikin ruwaya, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ke wurin da alayensa. Sabili da haka duk wanne ya zo a tafkin na Kausa, in sun san shi.
To insha Allah ga Malam Albani daga Najeriya.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Albani, barkanmu da warhaka.
An lafiya?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya ƙoƙari, ina da tambayoyi ne.
Alhamdulillah. Barkanmu da warhaka, Albani.
Ta haɗan ne su.
Sannun ku dai. Na'am, bismillah.
Malam, ya ƙoƙari, ya karatu, ya al'amura?
Alhamdulillah, ana Albani.
Sannan ku.
Kwana biyu.
Eh, lafiya lau malam. Ya bayan saduwa?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari, ya himma?
To, alhamdulillah.
To, masha Allah. A awwalan na yi murna ƙwarai da gaske da abubuwan da kuke yi, kuma sannan akwai tambayoyin da nake suna malam.
Na'am.
Na farko, yana so ku gane hadisai da kuke karantawa, babu inda ainihin ake nuna cewa ba a son iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Abinda manzon Allah yake nuna mana shine bayan ya gan wasitin sa, ya gan magana, ya ce alaikum bi ahli baiti, alaikum bi ahli baiti, alaikum bi ahli baiti. Yana nuna mana cewa yana mana umarni da mu lura da iyalansa, bi ma'ana ya ahli baitinsa mu lura da su. Ba wai ya ce mu riƙe su zama masumai ba ne kuke cewa masu babu da manzon Allah ya ce su ahli baiti masumai ne su, babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya haɗa Fatima, Hassan da Hussein da Ali, ya ce aula ahli baiti. Akwai da ya sa ta ya naɗa su da mayafi, yake faɗi cewa alaikum bi ahli baiti, alaikum bi ahli baiti. Ba wai su yana ne su masu mai ba ne inda kuke faɗa, saɓanin abin da kuke faɗa.
Na'am.
Na'am.
Yake ce mana ku lura mun da su, ku lura da su. Abinda manzo Allah ke ja mana kunne kenan akai. Ba wai yana nuna ce mana su masu mai ba ne ba, a bi su, a bi su masu mai, a'a, abadan. Babu inda manzo Allah, kuma abin da manzo Allah ya faɗa ka karanto mana shi.
Na fa. Na ba.
Yadda kuke kana sauran telefon karanto dura su shaidar wannan. Wannan shi tambayar da nake so.
Na'am, to insha Allah.
Barakallahu fikum.
To insha Allah, Malam Albani, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Ina ji da yanwa za su kada kira.
To insha Allah, insha Allah zai zamto mun tsaya da ɗaukan waya haka insha Allah.
ba kira. Mu ba da wannan,
Na'am.
Malam Albani, ina jin da ka fahimci maganan da muke yi. Ai ba komi ba ne yake bukatan cewa a kawo nassi.
Gaskiya.
Mun fahimta ko? Lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ce muna a yi riko da Kur'ani da alayensa, idan aka yi riko da su binga ba za ba ce ba.
Gaskiya.
Lazimin wannan magana cewa su me wannan ababe, kamar da Kur'ani ma'asumi ne, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi.
Haka su ma.
Haka su ma.
Gaskiya ne.
Sabili da me? Inda suna kuskure da sun rabu da Kur'ani.
Gaskiya.
Annabi ya ce lan yaftariqa, yani ba abin da alil baiti za su yi mai ya saba ma Kur'ani. Sai dai kai ne in baka fahimci ba.
Gaskiya.
Kamar yadda ka bi Kur'ani ba za ka bace ba, haka ka bi alayen ma'aiki mai sallallahu alaihi wasallam. Wannan lazimin wannan zancen shine wannan mutumin dole ya zama ma'asumi. Sabili da mai izan bai zama ma'asumi ba, annabi bai ce maka lan tadillu.
Gaskiya.
Saboda ya yi kuskure.
Gaskiya.
Idan ya kuskure kuma ka bace, idan ka bisa cikin kuskurensa ka bace. Saboda annabi bai sa kaidi ba, bai sa mai sharati ba.
Gaskiya.
Cewa kamar yadda kuke bin Kur'ani mai kai da kafa ba wani kace na ce, haka kuma ku bi alayensa.
Gaskiya.
Lazimin wannan maganan annabi sallallahu alaihi wa sallam shine mai ismansu.
Gaskiya ne. Kuma wannan in mu duba za mu ga cewa ta gidan manzo ɗin aya ko wasu mutanen sai manzo bai yi nuni da su ba, sai ya keɓance wasu daga cikinsu.
Wannan kamar yadda za mu zo mu yi magana, wannan lazimin maganan ma'aiki kenan sallallahu alaihi wa sallam. Yani ba dole ne manzon Allah zo ya ce maka wannan ma'asumi ne nassan ba.
Gaskiya.
Da wannan bai buƙata.
Gaskiya.
Yani lazimin maganan sai ya ce idan ka bi wannan ba za ka bace ba abada.
Yani inda yana kuskure.
Inda yana kuskure
ba ma'asumi ba, annabi ba zai baka wannan garanti ba.
Gaskiya ne sosai kam.
Saboda shi Malam Albani kullum in ke kira cewa ba karatun ba, tadabburi.
Gaskiya ne.
Yani idan kai tadabburi cikin zancen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan natija zaka kare
Gaskiya ne sosai. Har Qur'ani ma mu duba za mu ga yana magana akan tadabburi sosai, yana maimaitawa.
Taba'an.
Gaskiya.
Yani manzo Allah ba zai samu hannu wanda me zai su yi kuskure ba, sannan kuma ya ce idan muka bi su me ba za mu bata ba.
Gaskiya.
La, wannan ba zai yi ba.
Saboda in har yayi umarni da bin wanda suke kuskure, to zai zamto kuskuren shi ma ya zamto
Taba'an, shi ma zama sun ahsant.
Sosai kam.
Ya zama sunna.
Gaskiya.
Tunda da ya ka bi shi, idan ya yi kuskure ma ka bi shi.
Gaskiya ne.
Yani ya zama sunna kenan.
Gaskiya ne.
Wa bittali manzon Allah ya hore mu mai mu bi wanda ke kuskure, sa'an nan kuma ya ce mana ba za mu bata ba. Kuma ka bi wanda kai kuskure mai ka bace.
Kuma nan abin da su al'umma wasu ba su fahimta daga ciki ba shine cewa manzon Allah da ya yi wasicci da su, ba wai ya yi wasicci da su saboda suna da nasaba gare shi ba ne.
La.
Ba wannan ne almuhim ba.
Abada.
Saboda Allah ta'ala shi ya yi umarni da hakan.
Inna Allah astafa Adama wa Nuhan. Wannan zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Mun wannan zance cewa da annabi ya ce wayan ga su ne kaza da kaza, ba wasu ransa ba ne ko sun zama suna da dangantaka da shi, a da horon Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
To insha Allah gafarta malam, muna godiya. Sakamakon lokaci ya ƙare, kuma muna ba masu kallon mu haƙuri, waɗanda suka kira da kuma wanda suka rubuto saƙonninsu ta hanyar WhatsApp. Insha Allah muna ba su haƙuri da fatan dai insha Allah za a yi mana afuwa sakamakon ƙarancin lokaci. A nan ne muka kawo wannan ƙarshe a ma'ana shiri na a wannan rana, kuma insha Allah sai sati mai zuwa za mu kawo muku ci gaba da na wannan shi shirin insha Allah. Sai mu ce a kasance da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.